Yau fa labarin da yake yawo shine wai Allah yi wa mahaifiyar Dauda Kahutu rasuwa a hannun 'yan ta'adda. Shin menene gaskiyar lamari? Wasu ma suna da labarin wai 'yan ta'addan ne suka halaka ta a sakamakon an ƙi ba su kuɗin fansa. Abu na farko da shine wannan bayani ba daga majiya mai tushe ya fito ba. Zance mafi gaskiya da tushe shine har yanzu da nake muku bidiyon nan bata rasu ba, sannan kuma bata dawo ba. Labarin da muka ji a ƙarshe a game da ta shine sanda aka ce 'yan ta'addan sun buƙaci a ba su kuɗin fansa kimanin naira miliyan 900. Bugu da ƙari, Aisha Umaira babbar ta hannun Rarara ta fito ta ƙaryata wannan bayanai.
Yaɗa labari akan cewar ta mutu ko kuma an kashe ta inda take. To, duka biyu cikin labaran nan babu ko wanda ya kasance gaskiya. Amma dai labarin da muke ɗauke da shi shine mama tana nan cikin ƙoshin lafiya. Mun samu
To, Allah subhanahu wataala ya kubuto da ta daga hannun wannan mutane lafiya. Sannan Allah subhanahu wataala ya kawo mana tsaro, kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah sa mu dace. Shin menene gaskiyar lamari? Wasu ma suna da labarin wai 'yan ta'addan ne suka halaka ta a sakamakon an ƙi ba su kuɗin fansa. Abu na farko da shine wannan bayani ba daga majiya mai tushe ya fito ba. Zance mafi gaskiya da tushe shine har yanzu da nake muku bidiyon nan bata rasu ba, sannan kuma bata dawo ba. Labarin da muka ji a ƙarshe a game da ta shine sanda aka